Kamar yanzu kai aure ne, ko kana son haihuwa, wa yake halitta 'ya'ya? Allah ko? To shi kenan, sai ka auri amarya, ta zauna ɗakin ta, ka zauna a ɗakin ka. Kullum kai sallah raka 100, kai sallah raka 100, ka ja carbi, kai ta zikiri, kana salati, ba ka je ɗakin ta ba. Kuna roƙon Allah ya ba ku ɗa. Za ku samu ɗan nan? Za ku samu? Kusan dai Allah zai halitta ɗan ko? To amma ai ya gaya muku hanyar da ake samun ɗa. Ka auri mata, ta zauna ɗakin ta shekara ɗaya, kai kana ɗakin ka shekara ɗaya, kullum kana zikiri, Allah ba ni ɗa, Allah ba ɗa, ba ta Allah ba ni ɗa, Allah ba ni ɗa, amma baka je wajen ta ba. Haka za ku yi ta zikirin ku babu ɗa. Ko kana son ɗan nan, sai ka je kayi abin da Allah ya ce ga hanyar da ya ajiye ana samun ɗa, sai ka je kai wannan aikin. In Allah ya kaddara sai halicci ɗan. An gane ko? To wannan shine bambancin kasab da harqul amal. Haka aiki, Allah ya kaddara shi yake ba da aljanna, shi yake ba da wuta, amma bai ɗauke maka nauyin kai wannan aikin ba. An fahimta ko? Sai ka yi sallan nan, sai ka yi imanin nan, sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi azumin nan, sai ka yi aikin alkhairin nan. Duk da cewa shi ya riga ya kaddara zaka je aljanna, amma sai ka yi wannan, kuma sai ka kaucewa abin da yi. Bambancin kasab da harkul amal. Don an fahimci wannan, za a fara gane ma'anar shari'a da ma'anar haƙiƙa.